الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. لا يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Laraba, 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 13 ga watan March shekara ta 2024. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar, wannan ne karatu na 24. Mun ɗauko tafsirin wasu ayoyi da Allah maɗaukin sarki ke zantar da mu abin da zai amfanar da mu da kuma nusar da mu abin da zai cutar da mu, domin mu ɗau izina don mu samu samun kyakkyawan makoma. Duk yanda kake aikata ayyuka na ƙwarai, muddin kana cuɗa su da miyagun ayyuka, to za ka zama ko dai kana rushe kyawawan ko kana sallata su, kana rage masu inganci. To kenan dole ne ya zama ana tafiya hannu da hannu. Inda kake mara kyau a ce maka ka bari, inda kake mai kyau a ce ka ƙara yawa da kuma inganci. Amfanin faɗakarwa da wa'azi kenan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To waɗancan ayoyi ba mu kai ƙarshen tafsirinsu ba, lokaci ya ƙure. Allah maɗaukin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah maɗaukin sarki ya ce: faman azlamu, babu cikakken azzalimi mafi zaluntan kanshi, mimman kazaba alallah, irin wanda yi ma Allah ƙarya, bai ci ba bai sha ba, haka kawai ya zabara ya zabga ƙarya ga Allah. To babu azzalimi kamar wannan. In kana neman sarkin azzalimai, je ka nemo mai yi ma Allah ƙarya. Wa kazzaba bisidiqi, Sannan ƙiri da muzu ya san gaskiya aka faɗa wajen karantarwa da wa'azi. Ya san abin da malamai suka faɗa ma al'umma gaskiya ne, saboda tunani da ra'ayi da goyon bayan wasu ko adawa da wasu, kawai sai tattakure ce ma ƙarya ne. To babu azzalimi kamar wannan. Gaskiyan da ta zo mai shine ce iz ja'ahu, sai ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafiri. Waɗannan mutane biyu, mai ma Allah ƙarya da mai ƙaryata gaskiya yayin da ta zo ya fahimce ta tsaf, to wannan kafiri ne da nassin wannan ayar. Sannan kuma makoman shi a lahira jahannama ce. Shi sa kada ka kuskura saboda ƙabilanci ko goyon bayan gari da yanki ko harka da ya shafi kasuwanci da siyasa ko koma menene, a ce kai ɗin nan kai ma Allah ƙarya, ko gaskiyan da ta zo ka santa a matsayinta na gaskiya ƙiri da muzu, kai ƙememe ka ƙaryata ta. Wallahi musuluncin da kake sa ran ka ci moriyan shi za ka iya rasa shi a kowane lokaci. Sannan kana isa lahira ana sada ka da jahannama. Riban nawa ne ka samu ɗan uwa? Allah ya kyauta. Wallazi ja'a bis-sidqi, shi ko wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gazgata gaskiyar. Ma'ana ko kai malami ne, to sai ka cika waɗannan ababe guda biyu sannan za ka ci moriyar ƙarshen ayan. Abin da za ka karantar da al'umman annabi, ka tabbatar gaskiya ne, ka tabbatar babu abin da yake saɓon Allah ko son ranka ko goba goyon bayan wani ko wasu a ciki. Ya zama tsantsan gaskiya ne daga Allah da ma'aiki. Na biyu, ka aikata abin da kake faɗi, shine wasaddaka bihi, bakinka ya furta sannan gabanka su aikata. Allah ya lalabi zuciyanka ya tabbatar tun daga baki har zuci haka kake. Kada ya zama kai ƙaulun ne bila amalin, kadai za ka faɗa wa mutane ne amma kai baka aiki da abin da ka faɗa, to Allah ka shiga uku. Ita gaskiya ce, e, ka yarda da ita, e, to a ganka tare da ita cikin maganganunka, cikin aikinka, hudda da mu'amalanka, a tabbatar da akan da kake. Amma kai daban ita daban, a to baka cika mudu ba. Sai Allah ya ce ula'ika humul muttaqun, masu wannan su ne waɗanda ke cike da tsoron Allah. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, to su abin da suke so suke samu wurin ubangijinsu. Sai Allah ya ce zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakamakon da ake ma waɗanda suke kyautata aiki. Ihsani kamar yadda muka sani shine ka bauta ma Allah kamar ga kai yana ganin ka kana ganin shi. In ba ka ganin shi, ai shi yana ganin ka. Duk abin da za ka yi a gaban mutane ne, a bayan idonsu, ya zama don Allah kake yi, sannan kuma ka inganta wannan abu. Idan ya zama aikinka yaudara ne, aikinka wayau ne, wallahi za ka wulaƙanta kanka a lahira. Mu mun zo duniyan nan ne ce rani don mu gama abin da za mu yi mu koma gidanmu na asali. Duk wani ɗa na Annabi Adamu, gidan shi na asali ita ce aljanna. Idan ya zama da ka zo duniyan nan sai ya zama ka saba da abin da Allah maɗaukin sarki ya yi ka a duniyan, ka ci rani ka koma gida, sai ka biye ma shaiɗan. To dama shi shaiɗan masaukin shi wuta ne, kuma da wuta aka yi shi. To sai ka canza masauki, ka kai asara biyu. Ka baro gidanku, Ana sa ran ka yi abin da ya kamata ka koma ka zama mai daraja, ka samu ɗaukaka, to kuma sai ka zame zuwa wani gidan da za ka zama ɗan karo cikin azaba da uquba. Al'umma annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa kowa ya riƙa ji a jikin shi cewa ya zo duniya cirani ne. Shi ko ɗan cirani ai baya miƙe ƙafa, ƙoƙari yake yi abin da ya zo nema ya samu don ya koma wurin iyalin shi. Mun gane wannan? Shi yasa ba abin da Allah maɗaukin sarki bai tanada mana aljanna ba. Shi yasa ya ce lahum, su ɗin suna da ma ya sha'una inda rabbihim. Menene ka ji a ranka kana so yanzu? Shine ka samu wasu mata wanda hankalinka zai natsi ya kwanta da su, masu hankali, masu kyau, masu kaza. To a cikin aljanna akwai abin da idonka bai taba gani ba. Su matan aljanna babu wata halittar mace a duniyan nan irinsu. Mun gano wannan da kyau ko? Da za a ɗauko wata mace a Indiya, ko a ɗauko wata mace a Turai, ko a ƙasar Larabawa, ko a ina inda ake sa ran za a samu kyawawan 'yan mata, a ɗauke su yadda suke a kai su aljanna, to shara za su zama ma aljanna abin kyama. Kun fahimci wannan? Suna arba da matan aljanna kamar kai ne kana cikin cin farfesu kawai sai ka ga kyankyaso a ciki. Duk sha'awanka da farfesun nan ya za ka ji? Wallahi duk wata mace da ke duniyan nan, duk halittar da aka yi mata mai kyau, wallahi tana arba da matan aljanna. Wani abu ne wanda ya fi kyankyaso kyama a cikin farfesu? Eh? To Allah shi kyauta. To ka ce girgizan, ka ce kudan, ka ce kyankyasan, ka ce tsutsotsi, ka ce kaza. Mata ku yi haƙuri, ana sa a fito da darajar matan aljanna ne, yan uwanku ne. Don ciwon ya mace ta ya mace ce. Shi yasa shi kanshi namijin in za a kai shi aljanna sai an sake mai samfari. Kun gano wannan da kyau ko? Don yanzu mata suna nan sai wacce Allah maɗaukin sarki ya kwata. Yanzu mu ɗin ne za a ce mana kaza ne fa matsala na da malamin nan kenan. A'a, ana son a fito da darajar yan uwanku ne da suke can suke sauraron zuwanmu da izinin Allah. To kawai shi kenan sai ka zo ka tasa gidan cirani a matsayin gidan zama don kai asaran waɗancan 'yan mata. Akwai wildanul mukhalladuna, su wasu 'ya'ya ne haka suke ba sa girma, kuma ba ruwanka da rashin lafiya, ballantana ce suna karambo a jini mu magani. Haka suke, banda farantare ba abin da suke yi. Mun gane, suna ɗebe maka kewa. Duk wani abu na entertainment da su za ka riƙa yi, ga mata ga 'ya'ya, sannan ga wani irin gida wanda idanka bai taɓa gani ko jin labarin irin shi ba, sannan ga kayan ƙarau da alatu, gadaje da kilisu da shimfiɗu. Kai da Allah karanta Sotul Gashiya, za ka je inda ake shimfiɗa abin arziki a gadajen amaran aljanna, inda Allah maɗaukin sarki ya bayaninsu. Sannan 'yan matan za zo da yawa ne, urban atraba. Mun gane wannan da kyau ku? Saffa saffa ga sunan malam. Sannan kayan ciye-ciye da shaye da shaye da tanɗe-tanɗe, wannan kuma sai abin da aka faɗa. Karanta Alkur'ani can cikin Sotu Muhammad, za ka je inda aka shirya maka kayan sha. Ka je ga karanta Sotul Waƙi'a, bayanin yadda abubuwan suna nan a kwanci. Jama'ar annabi, kuna gane wannan? Ka bibi ayoyin Alkur'ani. Ko don Allah ɗan uwa, sai kai asaran tarkacen da ke nan gidan duniya don abin da ke lahira. Duk abin da ka gani mai kyau a duniya 1% ne na kyan lahira. Duk abin da ka ji mai daɗi na duniya 1% ne na daɗin lahira. Yanzu idan ka tauna dabino ba kana jin daɗi ba, to ka ninka wannan so 100 shine daɗin dabinon lahira.
Shi ma ba irinsa ɗaya ba, ba yanayin ɗaya ba, ba ɗanɗanon ɗaya ba. Ina son ka gane fifikon ne ya yi faɗi da yawa. To don Allah kan wannan sai ka ɓata ma kanka lokaci ka yi asaran kallon matan aljanna saboda kallon matan duniya. To kai a hankali. Allahi kar ka yadda wani ya zama yana da haƙƙi tare da kai. A kwashe wannan garaɓasa a ce to shikenan, cin da ka cuce shi a duniya ko eh, to shikenan, kai mucuci ko eh, to bari kawai kai wani zo waɗannan kayan arziki na aljanna ga su nan an biya ka da cutan da ya maka a duniya, ta shiga tafi. Kana kallo su mala'ika wala kiri, wallahi su ɗauko igiyar lahira su ɗaure ka, a ja ka kiriri kamar mushen akuya. Wallahi a je a watsa ka a jahannama sai ta bugunka. Kar ka saki wannan da aka ce lahum ma ya sha'una inda rabbihim, kar ka ji da izinin Allah da rabanka a ciki. Amma me aikin su? To sai kai irin aikin, sai ka haƙura, sai ka sha wahala. Duk wanda kaga yana jin daɗi yau a duniya ko aiki yayi, in yana kwance wallahi ba zai ji ba. Liyukaffira Allahu anhum aswa allazi amilu. Ba cewa ka yi duk wanda zai shiga aljanna kwai baya laifi ko baya kuskure ko ya baya ganganci ba, suna yi. Amma saboda kirkinsu ya fi tsiyinsu yawa, sai Allah maɗaukin sarki ya kankare aswa'a mafi muni daga cikin ayyukan da zai zama masu matsala. 'Yan kuci ku ba mu laifuffukansu ana aunawa a sikeli sai na alherin ya rinjaye na banzan. Wa yajziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. In Allah madaukin sarki ya tashi masa sakamako, to shine ya alkawarin zai masa sakamako da mafi kyau na abin da suka aikata. Shi yasa a cikin aiki akwai wanda yake aswa mafi muni, akwai kuma ahsan mafi kyau, sannan akwai wanda yake la aswa wa la ahsan, saffa saffa kenan. Kun gano wannan da kyau ko? To idan Allah madaukin sarki yana son ka da alheri, to munanan gaba ɗaya sai ya fi maka su. Shi yasa idan ka nisanci manya-manyan zunubai, ƙananan zunuban da kake yi, to alwala da kake yi in za ka yi sallolinka na yini, to waɗannan ƙananan duk zubewa suke ana kankare maka su. Sallan juma'a kafin wata ta zagayo, duk zunuban da kai ƙanana a tsakankanin waɗannan sai Allah maɗaukin sarki duk sai ya fi maka, cin da ka nisanci manya. Kuna fahimtar wannan? Biyayyen iyaye, tarbiyyan 'ya'ya, kyautata ma iyali, mutunta makota, kyautan abinci da sauransu, daɗaɗa zance, umarni da kyakkyawa, hani game da mummuna, duk waɗannan suna kankare maka ƙananan zunubai. To manyan da suke saura kuma sai aka rashin sa'a baka tuba ba, to amma kuma ka zo da gaskiya, ka gazgata ta ta hanyar magana da aiki da ƙudurin zuci, to sai Allah maɗaukin sarki sai kankare maka su duka. Mun gano wannan da kyau ko? To kaga akwai zunubi mafi muni, akwai saffa-saffa ko, akwai lada mafi ɗaukaka, akwai saffa daga cikinsu. Wal qismul akhir qismul mubahat. To akwai kuma kaso na abubuwan da suke halal ne. Wa ma la yata'allaqu bihi thawabun wala iqab. Shi wannan bai da alaka da rubuta maka lada ko zunubi, shi halal. Kun gane? Sai dai idan ka jona shi da wani aiki na ibada, to sai ka samu lada sakamakon wancan aiki na ibada. Kamar cin abinci. Cin abinci halal ne, dan ka ci abinci baka da lada, baka da zunubi. Inda za ka samu zunubi sai in ka ci haram. Abincin ne amma na haram, ko da naka ne. Yanzu misali mutumin da ya ci naman kare ko na alade ko na jaki ko maciji ko sauran dabbobin da aka haramta cin namansu, kaga ai naka ne, mallakan ka ne, amma haramun ne. Akwai wanda Zai ci abincin, halal ne cin abincin, to amma kuma ba nashi ba ne. Ya yi me? Ya yi haram. Akwai abincin da naka ne kuma cin shi halal ne, sai ka ci shi ba a lokacin da ya kamata ka ci ba, shari'a ta hana, to wannan cin abincin ya zama mai haram. Kamar yanzu nan da muke tafsirin nan, kawai sai ka buɗe Fanta ka ce kai haba malam, haka ake, kawai sai ka ɗaɗɗaka. Kaga halal ne shan Fanta kuma kai ka siyo da kuɗinka, amma ta halatta ka sha ta yanzu? To sai ko riga lura da waɗannan abubuwan. To akwai abin da shi halal ne, abincinka ne, sai kai bismillah, sai ka ci da dama, ka ci gabanka, ka ci abin da zai ishe ka ba tare da almubazzaranci ba, kaga halal ne ko? To bin waɗannan karantarwa na shari'a sai a baka lada a ƙarƙashinsu. Ina fatan kuna fahimtar wannan da kyau. To shine sai mala ya ce wal aswa'u al ma'asi kulluha wal ahsan at-ta'atu kulluha. Idan aka ce aswa, to duk wani laifi. Idan aka ce ahsan, duk wani aikin alheri. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu idan aka ce ga janar na soja ya zo, ya wakilci wa? Hatta ƙananan mukaman na soja. Amma aka ce ga kurtu ya zo, soja ne, amma zai iya wakiltan janar ɗin soja? To cin da aswa'u da ahasanu suka zo, to da manyan da ƙananan duk sun shiga cikin rumfansu. An gano wannan? Kenan idan Allah maɗaukin sarki zai kankare maka manyan zunubai, to har da ƙananan. Amma in ya kankare ƙanana, to ban da manyan. Shi yasa idan za a yi maka sakamako da ahasan, to har da sakamakon ƙananan za a hada a yi maka. Shi yasa duk da aka ce ga wani aikin alheri, kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen yin shi. Fa bi hadha tafsil yatabayyanu ma'ana al-aya wa anna qawluhu liyukaffira anhum aswa alladhi amilu. Abin da yake nufi zunubuhum as-sighar, ƙananan zunubansu, bi sababi ihsanihim wa taqwahum, wa yajziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, ay bi hasanatihim kullaha. Zunubansu baki ɗaya, ƙanana da manya. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra. Ku sani Allah baya cuta ɗan adam ko da kaman ƙwayan komayya ne. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, in mutum yi aiki na ƙwarai, to ninninka mai ake yi. Wa yu'ti min ladunna ajran azima. Allah madaukin sarki ce zai samu a wurinmu lada wanda yake mai girman gaske. Shi za ka zama mutumin kirki, ka ɗibi gara a wurin Allah. Ka zama mutumin banza, ka wulaƙanta tun a duniya. In ka zanna ƙwarai a duniya, haka mutane za su riƙa rububinka, suna mararinka, ka zama abun so da ƙauna da bege a wurinsu. Amma daga lokacin da ka yadda ka ɓata kanka, Allah ya fushi da kai, to haka za ka yi ta shiga cikin matsala da matsatsi da ƙunci. To ko in ka samu kanka a haka sakamakon bijire ma Allah, kaka kuskura ka isa lahira, dan sai ka sha mamaki. Yasa jama'a mu tuba, mu kama tafarkin Allah. Allah maɗaukin sarki ya shirye da mu. Sai ya ce:
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام.
Allah ce: alaysa Allahu bi kafin abda? Yanzu Allah maɗaukin sarki wai bai isa bawan shi ba? Alaysa min karamihi wa judihi? Wai shin irin karamcin Allah da kyauta Da baiwan da yake wa bayan shi, wa inayatihi bi abdihi, da yadda yake kula da bawan shi, allazi qama bi ubudiyyatihi, wanda ya tsayu wajen bautan Allah fafur, wamtisali amrihi, kuma yake bin umarni keke da keke, wajtinabi nahyihi, da nisantan abin da ya hana, hususan akmalul khalqi ubudiyyati li rabbih, musamman bawan da ya zama yayi fice dangane da abin da ya shafi bauta na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga shi manzan Allah shine jagora a wannan ɓangaren, ya fi kowa bin Allah. Kun gani? To duk wanda ya tsara wannan, fa inna Allah ta'ala sayakfihi fi amri dinihi wa duniyahu. Wallahi Allah zai tsaya mashi a cikin al'amuran addini da duniya baki ɗaya. Mutane kullum suna wahalar da kansu ne. Idan ka tsare ma Allah nashi, zai tsare maka naka. Shine yi ma Allah nashi, zai maka naka. Da ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah, ka daure ka cije akan haka. Sai ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambaye ka kawo mana wani abu ba, ba mu tambaye ka arziki ai na je nemo abinci na, a'a, tsayu ka tabbatar da iyalanka suna bautan Allah, suna bin dokokin Allah, suna nisantan abin da Allah ya hana. In ka tsara wannan ko maganan ci da sha da sutura da buƙatar rayuwa, ka bar ma Allah zai maka. Kai dai kawai kai riko da sababi, ka nemi sana'a kana ka rabu da shi. Amma daga lokacin da ya zama ba ruwanka, ka haifi 'ya'ya sun zama yadda ka san 'ya'yan karnuka, ka sake su kamar 'ya'yan ɓeraye, ka sake su su nemo da kansu. Idan Allah ya sako maka koran talauci da wahala da rashin lafiya da baƙin jini da nunƙofurci, ba wanda zai iya fitar da kai wallahi. Ya gaya maka la nas'aluka rizqan, yi mai nashi, ka jira naka a hannun shi. Duk sanda ka tsayi wajen biyayyan Allah ko ka jira tukuici, duk abin da ya maka wahala wallahi sai ya sauwaƙa maka shi. Wannan na daɗe shekaru ina nan ga wannan ina faɗa muku, yi ma Allah nashi zai maka naka. Shi ne gashi yana faɗa, Allah ya isan maka, alaysa Allahu bi kafin abda. Ku ga dai yadda manzon Allah ya fara da'awa a garinsu, aka da kai, aka ci zarafin shi, aka korai, haka mabiyan shi. Ku je ku karanta abin da aka yi masu Bilal, su Suhaib da sauransu, su Sumayya, su Ammar da ire-irensu. Ku kalli hijiransu zuwa Habasha da makircin kafiran Ƙuraishawa gare su. Ku kalli tsegumin da suka taka har wurin sarki Herakl suka yi. Kalli yadda suka riga ɗaukan matakai iri-iri. Ƙarshe da suka tsayu suka yi ma Allah nashi, duniyan sai da ya ɗauke ta cancak ya mika a hannunsu. Cancak ɗinta ba dai maka ba ce, sai da annabi ya anshe ta, kantoma ya naɗa mata ya koma Madina. A zamanin gwamnatin Sayyidina Umar, duk wata gwamnati da kake jin labarin ta riƙaƙƙiya a duniya, jama'a wannan lokacin ba fa maganar su Amerika ake ba fa, ba a da labarinsu, suna can bayan teku, ba su daga cikin lam yakun shay'an mazkura. Wallahi ana maganan su sarki Kisra ne, su Kaisar, su Maƙauƙis, na'am, su manyan dauloli irin su sarakunan Misra, irin su sarakunan kaza. Wallahi sai da Sayyidina Umar ya kare gwamnatocin tas, aka naɗa musu kantomomi.
Ya zama suna ansan umarni ne. Afirka kaf ɗinta, kowace irin Afirka kantoma take da shi. Ku je ku bi tarihin da muka karanta, Tarihul Umam wal Muluk, ku ji yadda sojojin musulunci suke nausawa, suna buɗe garuruwa, suna yaɗa musulunci, yadda aka anshi irin su Tunisia, ka haɗa su Libya, su Algeria, su Morocco, duk wannan gayyan. Dama ɗiban fari in ka ɗauko ka ɗibo wajen ɓangaren su Habasha, su Eritrea da sauran wannan yankin, su Kenya, su ina, duk ɗiban fari aka wuce da su. Sai da su Uqbatu bin Amir Alfihiri suka iso har Maiduguri. In ka nausa Asia kuwa, wannan ɗiba ɗaya aka yi musu tas. Sai da sojojin musulunci suka ci Farisa da yaƙi. Ba maganin su Afghanistan, su Pakistan, su ina, su ina, wannan yankunan su Indonesia, tun a lokacin aka kafa masu daula. Sai da ya zama ƙasashe ne ake lissafin, ka ce ƙasa kaza shugaban ƙasa, ƙasa kaza shugaban ƙasa, su ta wuƙi-wuƙi. Yanzu a zamanin Sayyidina Umar kantomomi suke da shi, shugaban ƙwaya ɗaya ne, shine Sayyidina Umar. Kun gano wannan da kyau ko? Ƙwaya ɗaya ne tak. A zamanin Umar ba ka jin labarin wata gwamnati kakkab sai ta musulunci. Me yasa? Sun yi ma Allah nashi, sai yi masu nasu. Amma kai yanzu abubuwan da ke damunka sun fi abin da ka fi ƙarfi yawa. Haka ne? Kai kenan kullum ka zauna kanka na sama, lissafi kake, kana tunani, yanzu in kaza ya samu sai in yi kaza, ana sa ran in ni tsuntuwa ka je ka ce wani yaro na kawo min gudunmuwa, ka sai ka ce wani mabaraci. Kun gano wannan da kyau ku? Duk irin waɗannan abubuwan ku mu tsayu mai ma'alla na shi. Yau sharabanka da zama majalisin karatu, yau sharabanka da karatun Alkur'ani, yau sharabanka da rasa sallah, yau sharabanka da yin nafilfili, yau sharabanka da azumin taɗawa'i, yau sharabanka da kaza. To ka dawo, duk waɗannan abubuwan ka riƙa yin su. Laifuffuka da kake su ke ƙara nisanta ka da Allah, suna nisanta ka da alherai. Daga lokacin da ka komo ka rungumi Allah, ko zai rungume ka. Ni ko za ka zo ka bar labarin abin da za ka gani. Allah madaukin sarki ya kyauta. To shi yasa sai yake cewa ai shi annabi al'amarin nasu ne. Kun gano wannan da kyau ko? Wa yadfa'u anhum, wa yadfa'u anhum min nawa'ahu bisu'in. Duk wanda ya nufi ya afko maka da mummunan abu, to Allah ne zai kare ka daga wannan. Ai ta shirya makirci, ai ta shirya makirci, sai an shirya makirci ga makirci ga garimi. Allah kawai sai ga Allah maɗaukin sarki ya rushe, sai ta da wani bawa na ƙwarai. Allah sai ya mutsike jawabin miyagu a kanka ƙasa da minti 1, wanda kai baka sani ba. Wannan aiki ne na Allah. Sai an shirya farmaki a kanka, sai Allah ya tona asiri, ko ya sa musu tsoro, ko ya sa musu shakkan yiwuwan abin, sai ga abin ya watsi. Duk in dai ka tsayi ka ce Allah ne naka, ko ka bar shi zai maka sauran. Wallahi zai kai dai kai riko da sababi. Wa yukhawwifunaka billazina min dunihi. Su mutane kullum suna tsoratar da kai ne wanda yake ƙasa da Allah. Ayan kai kaza, gwamnati za ta fushi da kai, gwamnati ba za ta yi da kai ba, ba za ka samu alheri daga gwamnati ba. Abin da suke faɗi ba kenan. Akwai abin da suke wanda ya wuce wannan? Ai kawai ka bi yarima ka sha kiɗa, ai kawai ka saba ma Alhaji wani, ai kai ƙoƙari duk yanda za ka yi abubuwan da kake faɗa wajen wa'azin nan ba sa so, da Allah ya kamata fa ka bari. Kai mala, ana maganan neman shiga wurin Allah, kai kana maganan a nemi shiga wajen wasu bayan Allah. Ba abin da za su iya yi sai abin da yake rubuce a Lauhul Mahfuz. Ku faɗa wa mutane gaskiya.
Ba tare da zagi ko cin mutunci ko tsiwa da wulaƙanta al'umma ba. Ku gaya masu gaskiya. Amma ba zai yiwu ga gaskiya wai kawai sai ka zo ka ce wai a bar gaskiya wai saboda neman abun duniya ko neman burgewa ne ko neman bawa na haushi. Ai baka ga suwa ne da suka bi abubuwan da ake so ba, an ba su kaza, an ba su kaza. Sai ka ce ba matsala, wannan rabon su ne. Ko na bu ba za a bani ba. Me yasa? Saboda ba rabona ba ne, ba a rubuta a lauhul mahfuz zan samu ba. Ni na yi imani da cewa in al'umman farko da na ƙarshe za su taru wuri ɗaya su ce za su yi maka 19 na arzikin da Allah bai rubuta za ka amfana da wannan ba, ba su iyawa. In kuma suka haɗu a kan za su cutar da kai ga abin da Allah bai rubuta cewa zai zan cuta gare ka ba, nan ma ba su iyawa. Kuna fahimtar wannan? Wallahi ka yadda Allah ne kawai zai iya, shikenan. Amma yanzu kullum tsoratar da mu talauci ake yi. Talauci sa'an Allah ne? Talauci sama da Allah yake? Talauci me ƙasa yake? Shine sai wa yukhawwifunaka billazina min dunihi. Kullum suna tsoratar da kai na ƙasa da Allah. Allah ka yi hankali, za su ɗauki mataki. Matakin me? Ka ce ai tawaye ne? Ko ka ce ai kisan kai ne? Ka ce ai sata ne? Ko ka ce a ci zarafi ne? A'a, kai malami ne mai wa'azi, ina ruwanka da waɗannan abubuwan? Kai dai kai bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kuma kowa zai iya wannan. Yanzu kawai dan an ce ka tsara sallah, na duk wani abin sabo ka bari wanda kai da ka tuba, me laifi a nan? Kai kakka bari in suka fushi da kai, wallahi tallahi, wallahi ruwa sai an tauna maka. To mu tun yau suke fushi da mu din, ba ruwa ba, mu kashi taunawa ma muke. Mun fahimci wannan da kyau ko? A'a, ka zo ka dinga wahalar da kanka, kana sa kanka a cikin kunci. Ɗan uwa, ni abin da ya sa ko gana riƙe wuta a nan nake so ko so nake mu ƙulla alaƙa da Allah jama'a. Mi sign agreement tsakaninmu da Allah. Ba ku ja ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, sai ce me a ƙarshe? Bi anna lahumul janna. Ga abin da za su. To amma mu yanzu abin da muka ce fa, abubuwan da muka san muna yi marasa kyau mu tuba mu bari, masu kyau mu kama. Shi kuma Allah ya ce in kun yi wancan, ni kuma ga abin da zan maku. Haba da Allah, ba za mu jarraba Allah mu gani ba da Allah alkawari ga shi nan. Amma kawai kullum na tsoratar da kai min dunihi, ya ce minal asnami wal andadi an tanalu ka bi su'in. Wai kai hankali, wallahi za su iya cutar da kai fa. Ko marinka aka yi na cikin lauhul mahfuz. Mun fahimci wannan da kyau. Sai ka duba ka ga marin nan zai yi ka rahama. Ai abin lissafi ne. Sai ka kalli wanda ya mare ka, in ka sake karama wasu 40 suna tafi wanda suka fi wannan muni a ranka, sai ka ce ka bar ma Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sai Allah maɗaukin sarki ya sa a yi mashi marin da ba zai tashi ba, ba ya zalunce ka ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya sa rago ya haɗa mai kauro ya karya mai ƙashin baya, ba an gama ba. In yi mari rago, rago zai ji ne? Kai cin da ya raina ka ba ya mare ka ba. Ko kuma Allah maɗaukin sarki ya bar shi da ran shi da lafiyan shi, in shekaru ƙalilan sai Allah ya ɗaga ka ka zama wani babba, shi kuma ya taho wajen ka maula, kuna arba sai ya tuna marin kai ma ka tunu. Mun fahimci wannan? An gaisa kai mai 19 na arziki ya tafi, shi zai ji ya riƙa ba da labarin rashin mutuncin da kanshi da yadda ka kau da mummuna da kyakkyawa. Ba Allah ba kenan? Ya kamata mu san me muke yi. Ko wanda ya taɓa bani labari ya ce shi yanzu babban mutum ne, Najeriya tana alfahari da shi. Yana zaune ana taro na siyasa, kawai sai ya hango wani siniyansa a secondary ya zo taron. Jami'an tsaro suna mata ture shi, sai sa aka kira shi. Yau su gaisa, sai ce ka gane ni? Ya ce ranka da Allah ban gane ka.
Sai kira shi da sunan da ake kiran shi na mugunta a makaranta. Ya ce, kai, kai ne wane? Ya ce, a'a, ashe tsohon zama ne. Ya ce, kware, aini ne wane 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 da za ka sa in ɗibo ruwa in ɗibo maka. In na gama wahala tsab na je na ɗibo nawa, ka ƙwace ka zuba man a kaina, ka ce in ƙara zuwa in ɗibo wani. Tsallan kwaɗo ko tun ƙafafuna na riƙewa har na koma kawai na saba da shi. Tsakar dare kawai zai tada ni ya ce in na kuskura na bari sauro ɗaya ya taɓa shi, to na shi kuma ba fifita zan riƙa yi ba, kawai lura zan riƙa yi, lura, lura in sauro ya zo ya tashe shi. Haka ya azabtar da shi, bai samu sauƙi ba sai da wannan mugun ya bar makarantar. Ce ka manta in ka zo ka da jiniyo daga ne za ka ce kwaɗi, ya ce haka za mu zo da tsallan kwaɗo, kowa ya riƙe kunne ana ta kwa kwa kwa. Yana zo na fa a gindin bishiya, haka za mu zo mu cika gaban shi hololo a yi ta kukan kwaɗi. In kuma muka cika shi da kukan kwaɗin, ya tsinko bulala dinga dukanmu, wai haka kawai mun cika mashi kunni, kuma shi ya ce a yi. Mugunta iri-iri, ya ce mu zo da complex ya ƙwace, mu zo da kaza ya ƙwace, ya zo da kaza ya ƙwace. Da Allah shi ne mai sakamako, jiyan da ya mai da shi ana ture shi, kuma wancan yana rumfa an kunna mai fanka yana kuma ya zo mai bauta ne. Sai ɗauki kati ya bashi, ya rubuta lamban waya, ya ce lokaci ka za ka same ni Abuja. Me kake yi? Ba sana'a sai yawace wace da shaye-shaye. Ina wani? Shi ma yana cikin matsala. Ina wani? Shi ma yana cikin matsala. Dama ce suka samu madadin su amfani da ita, ba su yi ba. Allah ba su yi ba. Shi ne ce muka taimake su, muka kyautata musu. Ya ce in za mu tuna abin da suka yi a baya, wallah ba za mu taimake su ba. Shi sa in ka samu dama ka ba Allah kawai, kar ka yadda wani zai iya cutar da kai. Kuma ko da ana cutar da kai ka dage ka ba Allah kawai. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Sai ce wa man yudlilillahu fama lahu min had. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya batar, to wallahi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. In dai Allah ya ce kai batacce ne, to an gama. Sai dai ta fatan neman tsari da kai. To ka ji hikiman wa'azi. Wani batacce ne, eh, to su kuma malamai abin da ya kamata su yi, su dage wajen nuna wa mutane illan shi, har sai al'umma sun nisance shi domin kada fitinin shi shafe su. Mu abin da muke so, duniyan nan mu rayu cikin aminci, mu je lahira ko mu tarar da kyakkyawan tarba. In kai wannan kai asara. Amma jama'a, duniyan nan yanda ake samunta da ƙyar, in ma ka samu wani biyo kai an shi, to don me ba za ka ba Allah ba? To sai ce wa man yahdi, duk wanda Allah ya shiryar, wa man yahdi Allahu fama lahu min mudil. In kuma Allah ya ɓata shiryar da kai, baka da wanda ya isa ya ɓatar da kai. Kenan yanzu biyadihil hidayat wad dalal, shiriya da ɓata baki ɗaya suna hannun Allah ne. Wa huwa allazi ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. In abu Allah ya nufe shi, wallahi sai ya faru. In duk garin nan sun ce kar a yi, haka za su haƙura kawai su gana yi. In kuma bai ce zai faru ba, wallahi sai ai ta hasashe, ai ta tsammani, ka ji shiru. Jama'a kuna gano wannan? To abin da yasa nake cewa kullum mu riƙe Allah, saboda ƙaddara akwai mu'allaka, akwai mubarama. Ita ƙaddara mu'allaka ita ce mafi yawancin ƙaddaran bayi. Shine in kana kaza, to ƙaddaran da aka rubuta maka kaza zai iya sauyawa. An gano wannan? Zai iya canzawa a kowane lokaci. To in ka kula da wannan, to Allah maɗaukin sarki zai sa hannu cikin al'amuranka baki ɗaya. Duk inda matsala da matsatsi take, za ga Allah maɗaukin sarki ya biya tsatsame maka.
Fahimta? Duk inda matsala da matsatsi yake, Allah zai bi dissi ya biya tsatsame maka shi. To amma kai ka yi shuru. Allah dai shi kyauta. Alaysa Allahu bi azizin, yanzu Allah madaukin sarki shin ba yana da izza da buwaya ba? Mun gano wannan da kyau ko? Ita wannan buwaya na Allah ta fi ƙarfin komi, shi ke tsara komi. Duntiƙam, Allah madaukin sarki shine wanda yake ɗaukan fansa ga wanda ya saba mashi. Ku ji wannan, Allah shi ke ɗaukan fansa. To wallahi kar ka yadda Allah maɗaukin sarki shi da ɗaukan fansa a kanka. Fahadaru, ku shiga tetayinku dangane da mujibatin niqimatihi, abin da zai haifar da uquba na Allah. Mun gani? Ku shiga tetayinku ga abin da zai iya haifar da matsala tsakaninku da Allah. Kana nan kana ganin ai wane yayi, wane ya ci bulus, wane yayi, wane ya ci banza. Idan ya waiwayo ka, mun gano wannan da kyau ko? Idan har ya waiwayo ka, to akwai matsala. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai a waye gari wane da wane sun ci bulus, a shi a rubutun ƙaddaransu an rubuta sai a lahira zai maganinsu. Kai kuma a rubutun ƙaddaranka an rubuta a duniya zai maganinka. Sai ka ce a iskancin nan da muke yi ga su turawa suna ta yi ya ƙyale su, ga gidaje, ga motoci, ga lafiya, ga kuɗi. To a roƙon maka Allah abin da za a yi masa a lahira a maka. Kun gano wannan? Ka sani ko ya bari sai an haɗa lahira ne ya casa su. Kai kuma cin da ka yi la ilaha illallahu, kana ma annabi salati, kana yi maka a nan. Mun gano wannan? To me zai hana ba za ku yi anko ba tunda suna birge ka? Mutane ba sa fahimtar wannan. Akwai wanda Allah madaukin sarki ya tsara hukunta shi a lahira, wallahi duk abin da yake so a duniya sai ya mashi, dan a haɗi ya ga asaran da ya yi. Ai kafirai suna da gaskiya, kafirai suna da alkawari, kafirai suna da taimako, kafirai suna da kaza, duk ba mu Musa wannan ba. Kuma ana nan mala'iku na rubuta. Amma matsalan sai an je lahira ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk aikin da suka yi sai Allah ya nike shi. Kajin da matsalan yake, ƙura za a mai da shi, bai da amfani. Kana son a maka wannan? Sannan kafirai kana ta yaban abubuwan da suke yi. Kafirai zai yi abu 1000 mai kyau, ran da ya buga guda ɗaya na rashin mutunci ko sai ya narke wancan dubun duka. Kar ku manta abin da suka yi a Iraki. Akwai lokacin da ake hira da wata ministan harkokin wajen ƙasar Amerika cewa an kashe jirajirai 50,000 rana ɗaya a Iraki. Jarirai fa da ba su kai ko'ina ba, 50,000. Ta ce sai mai da an kashe ɗan maƙiyi? Sai mi ko Fir'auna ya kashe 50,000 rana ɗaya ne? Waɗannan masu ƙazamin aikin ne suke burge ka. Da hannunsu aka wargaza Syria, su suka wargaza Afghanistan. Kalli abin da Isra'ila yanzu take ma Falasɗinawa. Duk da ku ba kwa son a faɗi gaskiya. Kun gano wannan? In maƙiyinka baka fi ƙarfin shi ba, a musulunci an hana tsokanin shi. In maƙiyinka ya yi yunƙuro, sai ka san ba za ka yi mai bugu ɗaya ya wargaje ba ko ya da ke ka ƙyale shi, ke ta shiryawa. Amma yanzu me amfanin wannan abin da ya faru? Yaushe al'umman musulmi a wannan yankin za su koma yadda suke a baya? Yaushe?
Ai ta yaban ai sun wargaza tankan yaƙi guda kaza, su kuma an rusa gidaje guda nawa. Tankan yaƙin banza, tankan yaƙin wofi. Ai sun yi garkuwa da mutum nawa, su nawa aka kashe. An kashe matasa, an kashe limamai, an kashe maza, an kashe mata. Sun yi ma matan musulmi fyaɗe dubunne nawa. Me amfanin harin? Muna faɗin wannan ne saboda matasanmu masu hamasa. Wani zai ce to ya kamata a yi kaza ma, ai ga su wannan sun yi, malamai sai yaba man suke. Malaman suna kallon falle ɗaya ne, ba su kallon ɗaya fallen. Lokacin annabi yana zaune a garin Makka, ba cin kashin da kafirai ba su ba, ba yanda sahabbai ba su so a rubuta musu su miƙe su yaƙe su ba. An yi wannan ai. Annabi ya ce lokaci bai bai hana ya ɗibo sai ya kai Habasha, shi ya tafi Ta'if, ya kwashe jiki ya koma Madina. Sanda aka ce su yaƙin, sai da aka yi da gaske suka fara. Mun fahimci wannan da kyau ko? A lokacin da ƙarfinka sai dai ka harba roka, ya za ka faɗa da mai jirgin sama? Ƙarfinka sai ka riƙe bindiga, ya za ka da mai tankan yaƙi? Akwai abin da bai kamata ka yi shi ba. Wanda yake iya yaƙin sari ka noƙe shine wanda bai da gari. Kai cin da kana da gari akwai matsala. Ina son gaya muku ne, duk mai gari ya ce zai yaƙi yana da matsala, so za a iya zuwa lalata garin. Mun gano wannan? Amma mutumin da yake rayuwa kan duwatsu, yake rayuwa a cikin daji, shi a nan aka haifi uwan shi da uban shi da kakannin shi, shi ma na yake ta haifan musu jikoki. Kaga bai da gari, in ma ka bi shi da gudu zai zaga ya koma can. To wannan yana da wahalan sha'ani wajen yaƙi yayi. Amma wanda ka san ga unguwansu inda iyaye da kakanni da surukai da kowa suke, ko sun gudu sun ɓuyan ka wargaza gidan ka mai da su baya. Lissafi ake yi. Yanzu 'yan tawayen Houthi ai ba su da gari, akan duwatsu suke. Duk harin da za a kai, mai kai harin shi yake asara. Su maganin irin waɗannan ko sulhu ake yi da su, so dabaran da za a gama yaƙin ai. Cin da shi sai dai maka ɓanna, kai ina za ka ga wani abu nashi da za ka lalata? Kun gano me za ka gani nashi? Gida ne in ya ga dama yi sai 20 guda ɗaya, inda ka san yan yawaye haka yake. Zai haƙa rami ne kawai, nemo ice ya zuba a kai, ya koma ƙarƙashi ya kwanta. Ka zo ka taka ka wuce, baka san ma yana kallon ka. To wannan ne za ka rigima da shi. Kuna da makarantu, kuna da asibitoci, kuna da gadoji, kuna da gidaje, kuna da komi. Ka ce za ka je ka nemo faɗa. Yasa Allah ka karya Isra'ila. Allah abin da kai masa alkawari a cikin Suratul Isra'i, za a yi raga-raga da su riɓi-riɓi bayan riɓi. Allah maɗaukin sarki kai masu waɗannan miyagu suna kallo. In ko baka nufin yanzu zai faru ba ya Allah, to a ɗan gaugauta musu tukwicin abin da suka yi. Kun gano wannan? Tukwicin abin da suka yi, ka sako masa annoba, ambaliya, gobara, musiba, rashin lafiya da za su rasa yadda za su yi. Allah ka mai da ƙarfinsu a kansu, kakka ba su dama su sarara su ga cikin aminci ko na kwabo ɗaya. Su kuma Falasɗinawa Allah ya ƙara masa haƙuri da juriya da kuma riƙe hannunsu ga tsokanan wanda ya fi ƙarfinsu. Kun fahimci wannan? Yanzu mu muna nan muna azumi, hankalin mu kwance a ƙarƙashin fanka yana kaɗa mu. Wasu mu na bacci, wasu mu sun miƙe suna sauraron magana Allah. Su suna can suna azumin ne, ana bin su ana jefa musu bama-bamai. Kuma yanzu an katse mu game da jin tausayinsu, don an ce ku 'yan Najeriya ne, su 'yan Falastini ne. Abin da za mu iya sai dai a kai masu gudunmuwan burodi da ruwan sha da magani da bargon lullaba. Iyaka abin da ake yi kenan duniya. An rabu da su, su kuma waɗancan suna ganin bari su yi masu Fashin kwai yadda nan da shekaru 50 masu zuwa ƙoƙarin su farfaɗo za su yi, ba wai su yi ƙoƙarin su kai masa hari ba. Abin da suke kenan, su wargaza ko'ina. Yanzu ƙoƙarin kwashe ɓaragazai da yadda aka gida kai sitilin iyali ne a gabanka, ba tunanin kuma ka ƙara yunƙurin kai wani abu ba. Jama'a, kuna lissafin siyasan duniya ko? Ba kawai goyon baya da ayi wallahi an kashe, an kai sama da mutum 40,000. 40,000 ba mutum ko gawa 40 aka zuba a masallacin da za a gansu da yawa. Allah madaukin sarki ya shirye da mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.